Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta ce amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Wa Na Dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim. Inda shirinmu dai gabata muka kawo ƙarshen littafin Da Wa Na Dace kashi na biyu, inda yau kuma cikin ikon Allah za mu ɗaura a cikin littafin Da Wa Na Dace kashi na uku. Inda shirinmu dai gabata a cikin littafin a ƙarshe mun tsaya ne a daidai inda Suhaila da ita da Uncle Fahad suka je dubiyar baban ƙawarta, wanda a lokacin ta kalle shi dinga shine shine shi ma baki ɗaya hankalinsa ya tashi a daidai lokacin da ya ganta yake cewa ita ce, ita ce. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Da gudu na fice daga cikin ɗakin cikin matsanancin kuka, ganin haka shi ma Uncle Fahad ya biyo ni cikin sauri, yana ƙarasawa ya tarar da ni na shige cikin mota, don haka shi ma ya shiga ya tashe ta muka bar wajen. Har suka karaso gida babu wanda ya ce wani bare in ka cire ni da nake ta famar rusa kuka. Shi kuwa Fahad jimawa kaɗan yakan yi kwafa gami da tsaki. Bayan ya tsayar da motar ne na buɗe na cikin gida da gudu, yana zuwa na faɗa kan cinyar Hajiya na rushe da wani sabon kuka cikin tsoro da yanayin da na shigo. Hajiya ta fara faɗin, "Lafiya, me ya faru Suhaila?" Hankalin na sai ba ma duk a tashe, ta bi ni da kallo wadda ke kwance a jikin Hajiya babu alamun daina kuka ballantana ma ta amsa tambayar da ake mata. Wadi ya shigo fuskarsa babu annuri ko kaɗan. Hajiya cikin sauri ta ce, "Yawwa, ga Alhaji ƙarami nan, don Allah ƙara so ka ji abin da ya sami ‘yar nan." Cikin fushi ya ce, "Me ko ya same ta, illa ta je gidan saurayinta ne ta gano wa kanta tashin hankali. Kin ga kuwa ai hakan yayi kyau." Cikin hanzari na ɗaga Hajiya ina kallon sa. Hajiya ta bi ni da kallo cikin sakin baki. "Gidan saurayina kuma?" Tamkar man ina na ce, "Wallahi Hajiya ba haka ba ne, ni ba ni da wani saurayi balle in je gidansu." "Oh, wato na yi ƙarya kenan," Fahad ya faɗa daidai lokacin da ya tsire da idanuwa. "To sai ki faɗa min idan ba gidan saurayinki kika ja ni ba, gidan suwa kika ja ni?" Hajiya ta yi saurin cewa, "A a Alhaji ƙarami, ka bi ta hankali, ba na son wannan ɗacin ran naka." Ta dawo da hankalinta gare ni tana ci gaba da cewa, "Suhaila, menene ya faru? Kwantar da hankalinki ki faɗa min in ci." Har kawo yanzu hawaye ne ke bin fuska ta shatata, ba kamar an kulma da ya jefa ni cikin wani halin na zargin na kai shi inda aka ci zarafin shi. Da ƙyar na buɗe bakina na ce, "Hajiya, gidan su ƙawata Salima na je dubo alhajinsu da ba shi da lafiya. Ai haka na gaya miki ma da zan tafi ko?" Hajiya ta girgiza kai ta ce, "Ƙwarai, haka kika ce da ni. To ashe Hajiya babansu shine Alhaji Yahuza." Nan na kuma rushewa da wani sabon kukan. Da sai bata ce, "Alhaji Yahuza? Waye kuma Hajiya?" Hajiya ta ce, "Tambayar da nake son ne muku kenan. Alhaji ƙarami ko ka san shi ne?" Hajiya ta jefa masa wannan tambayar. Fat ya wani taɓe baki ce, "Ina jin shi ma saurayinta ne." Wani tukukin baƙin ciki ya sake tokare min a makoshi. Na ce, "Wai an kulme kake nufi a kaina ne?" Hajiya ta dube ni cikin mamaki da fargaba da suka mamaye cikin fuskarta ta ce, "Ni fa ban gane wanda kuke magana akan shi ba. Wane ne shi, a ina kuma yake?" Cikin ruɗani ƙirjina na dukan uku uku na ce da Hajiya, "In baki manta ba, tun farkon zuwa na gidan nan, na faɗa muku cewar Alhaji Yahuza shine mutumin da ya so ya raba ni da mutunci na, shine kuma mutumin da ya kawo ƙarshen zamana a gidan Hajiya mai akwai, wanda na ce muku ina tunanin raunin da na yi masa ne sanadiyar ajalinsa." Fahad, wanda tun farkon shigowarsa ya samu guri ya zauna saboda jirin da yake ji yana yunƙurin kayar da shi, ya miƙe tsaye cikin sauri tamkar an tsikare shi da mashi ya ce, "Kai, kar da yake ce shine mutumin da ya so lalata miki rayuwa a daren nan da na tsince ki." Cikin kuka na ce, "Shine mana, su suka shigo mana ɗaki su biyu, shi wancan ya tafi da Sadiya, Shi kuma Alhaji Yahuza ya so ya keta min rigar mutunci na, Allah ne bai bashi sa'a a kaina ba, har na samu ne masa wannan raunin wanda nake ganin shine sanadiyar wannan cutar tashi. Dan Salwa takan ce da ni matsalar tashi ta ƙwaƙwalwa ce, ita ce take damunsa. Kuka ya ci ƙarfi na a daidai lokacin da ya dakatar da ni ga ci gaba da maganar tawa. Fahad ya dunkule hannu da ke kansa da hannun, ya kai ya komo a cikin falon. Hajiya kuwa sai faman sallar lami take yi, na sai ba ma cikin nata mamakin take faɗin cewa, yanzu baban Salwa Yahuza Amina ɗan waina ne ya yi miki wannan abin? Kai, lallai abin da mamaki. Hajiya ta ce, kin ga babu wani abin mamaki, ai mutum a fuska yake, shi yasa Ubangiji yake cewa da zuciya yake amfani, Allah dai ya ƙara shiryar da mu. Nusaiba ta ce, Hajiya, ni kin san wani abu ma? Waɗannan masu kuɗin namu ba ababen yarda bane ba. Kin ga tafiya Abuja nan da suke yawan yi? Kawai dai kawai Allah ya kiyaye, sheƙi ayarsu kawai wasu suke zuwa su. Hajiya ta girgiza kai ta ce, Nusaiba ki daina yi musu jam'u, halin kowa daban. Allah ne ya baiwa kansa sani kawai. Mu dai fatan mu addu'a ce kawai maganin duk wata fitina. Nusaiba ta kamo ta ce, bari kuka sista, Allah shi zai yi miki sakayya, ki kuma gode masa a bisa kuɓutar da ke da yayi akan wancan azzalumin. Hajiya ta ce, sakayya kam ai tuni ta gani Nusaiba, ba kya ganin yadda alhajin Allah ya mai da shi, a duniya a dalilin ta? Ashe kin ga Allah ba azzalumin bawansa bane, kuma abin da nake so da ku ba ruwanku da ‘'ya'yansa, mutuncin da kuke yi da su tun farko ina fatan ya ɗore har zuri'ar ku, tun da uba bai taɓa gadar wa ɗansa laifi ba, yanzu haka ma kun taho kun bar su cikin takaicin abin, to don haka ku ci gaba da mutuncinku. Fahad ya tsagal cikin haɗe rai ya ce, Hajiya, da suwa za a ci gaba da mutuncin? Ina ce yarinya ɗaya ce ƙawar tasu, amma na ji kina danganta su da duk ahalin gidan. Hajiya ta ce, a'a a'a, ni ma na sani Alhaji Ƙaramu da ya wuce wannan yarinyar Salwa da take yawan ziyartar gidan nan. Amma kuma ai yanzu na ji ka ce Sahaila akwai saurayinta a gidan ko? In haka ne kuwa, kaga ai ba a hana su kula juna ba, ko ya ka ce? Fahad ya ce, a'a Hajiya, ai duk abin da kuka yi daidai ne. Sai dai ina son shaida mata kar ta sake ta tsaya da wannan yaron a wannan gidan. Duk inda za su je su haɗu, tana iya zuwa, amma ban da gidan nan. Yana kaiwa nan ya sa kansa ya fice daga cikin falon, zuciyarsa na da gudan baƙin cikin magana ta. Hajiya ta biye shi da ido. To me kake nufi da wannan maganar Alhaji Ƙarami? Idan bata tsaya da saurayi a cikin gidan nan ba, ina kake son ta tsaya da shi? A titi ko kaka kake nufi? To don haka wannan magana duk shirme ce. Muddin yaron nan ya zo sai ta fita. Me za a jira da yara sun girma sun zama manzalin aure? Wannan ai zancen banza ne, zancen wofi. Hajiya ta ƙarasa maganar ta cikin fushi. Na dube ta cikin tausasa harshe na ce, ni fa Hajiya, babu wani abu tsakanina da wanda kike tunani. Ni Salwa ce kaɗai ƙawata a gidan nan, in baccin haka ban san komai a wannan gida ba. Hajiya ta ce, yo ko kin sani ma me ya isa yayi? Ina ce ba shine maɗaurin auren naki ba, da shine ai da sai shirin yin wani abu. Dan haka ki kwantar da hankalinki, ki kula da duk wanda ya ce yana son ki har ki samu miji. Sai ba ta yi dariya ta ce, ai shi ma ba aure ne baya so ta yi ba Hajiya, ya fi son dai kawai mu tsaya mu yi karatu mai inganci. Ki ji mu da sokuwar yarinya, karatun har ya fi auren? Ai ni ma bakin karatun naku nake yi ba. Amma dai in an samu miji a yi auren, ko kuma so kike yi sai an gama karatu a zo a yi zaman jiran miji. Ina ce inda mijinka a hannu sai maganar aure, ba maganar jira kuma. To wallahi ku tsaye da hankalinku guri guda, ko Alhaji da yake kwaɗayin karatun nan naku, na san ba zai goyi bayan wannan tsari naku ba. Na miƙe tsaye kaina na sara min nace, Hajiya, bari na ƙarasa ɗaki in sha magani, bana jin daɗin kaina. Hajiya ta ce, ƙila wannan kukan da kika sha ne, ai kanki dole ya ciwo. Magariba mata kusa yi, sai ku hanzarta ku yi sallah. Ina cire mayafi na ne sai bata shigo cikin dariya ta ce, duk bayan ki kauce faɗan Hajiya ne kika ɗige da wani shan magani. Ko? Ne murmushi ta ce, to kusan hakan ne Nusaiba, domin idan tana faɗa auren nan har wani zazzaɓi yake neman rufe ne. Nusaiba ta kyalkyale da dariya ta ce, kai sista da iya zuwa ƙarya ake, dole ma ki shirya yin sa a lokaci kusa. Na riƙe haɓata yayin da ta zuba mana ido. Na ce, au, har kin yi min miji kenan. Ta ce, tambaya ta ma kike kenan, ai mijinki a gidan nan yake, ba ma buƙatar na waje. Na ce, Allah ko? Ta ce, a'a wasa nake. Na ce, to bari mu yi sallah, ina da magana da ki. Bayan mun idar da sallah ko hijabi bata cire ba, ta jo ta dube ta ce, to sista ina sauraron ki. Na yi dariya na ce da sai ba da san jin labari, jin labarin kiyayewa, sai ka ce tsohuwar bazawara. Ta ce, a'a ba haka bane ba, ina ga dai kin mance lauya nake son na karanta ko jarida. A tsakanin biyan nan zan ɗauki ɗaya, kin ga ko dan na so labari ai ƙarin ilimi ne.
Na ce haka ne. Dama faɗa miki zan yi faɗan ankul da bi yake yi, dan ban ji haushinsa ba. Kin san dalili? Nusaiba ta girgiza kai tana faɗin, sai kin faɗa. Na ja wata doguwar ajiyar zuciya na ce, wato kin gane? Naziru ne ya fitittike ci mutuncin ankul. Ya kan me kuma? Na ce, a, zai wuce dan ya gan shi a cikin gidansu? Kar ki mance fa, shi ma haka ya masa da ya zo gidan nan. Kina ganin kamar kenan ramawa yayi? To, haka nake tunani Nusaiba, amma dai sai na kamar rashin wayansa. San bai dace a ce an tako gidanku da sunan gaida mahaifinka ba, sannan da rashin tunani ka bi wanda ya zo yi maka wannan abin alkirin da munanan kalamai. Kina ganin hakan ya dace? Nusaiba ta jefe ni da wani murmushi ta ce, a naki tunanin ba, amma shi a nashi ganin gani yake tamkar baban saurayin kika zo dubawa. Sannan kuma aka ɗige da ci masa mutunci. Na girgiza kai na ce to Allah ya kyauta. Ni kan dama ba a raina yake ba ko kaɗan. Hakan ma da yayi ya ƙara sawa ya fice min daga cikin rai. Ke bar ta tashi ma duk abin da ya danganci gidan nan yanzu ina jin tsanarsa nake yi. Kin san ko mun haɗu da AMD? Ashe shi ma ɗan gidan ne? Sai bata fiddo da idanuwa waje tana faɗin, ke dan Allah, amma da ƙirƙin mahaifinsa ne wannan mutum. Kuma me ya ce da ke? To, me ko zai ce da ni a yanayin da na ganshi da mutumin? Amma kuma ai na san ya gane ki ko? A ƙware ma kuwa, dan a dalilinsa ne ma uncle ya saurara wa Nazir. Ni kuma Nusaiba ina son sanin dangantakar uncle da AMD, ko kin sani? Nusaiba ta ce, sai dai ɗan tsintar miki wani abu kaɗan da na sani a rayuwarsu, dan sun jima da sanin juna. Ni ma a bakin Hajiya nake jin dalilin haɗuwar tasu. Dan irin zumuncin nan ne tun na sakandare, kin san haɗuwar makaranta, rabuwar makaranta, tun da suka bar sakandare, sai zumuncin nasu ya ɗan ja baya, sai dai Allah kuma ya haɗa su a Malaysia. Shi AMD ya je karatu, shi kuma Yaya Fahad harkar kasuwanci ta kai shi. Da yake Yaya Fahad ya ɗan bar karatu ya faɗa harkar kasuwanci, yana taimakawa Alhaji a harkar cinikayyarsa. To sai haɗuwar tasu ta dawo da zumuncin nasu sabo, suna haɗuwa ta waya, kuma suna ziyartar juna in suna gari. Kuma lokacin da Yaya Fahad ya koma karatu, shi Yaya Abdul, tuni ma karatunsa ya yi zurfi, cikin ikon Allah ya kammala, ya dawo ya shiga harkar siyasa, har ya tsaya takarar sanata. Allah ya sa ya ci, shi ko an kula wancan lokacin yana Abuja bautar ƙasa. To haka dai zumuncin nasu yake ta tafiya har kawo lokacin bikin Yaya Fahad da kuka haɗu da shi. To kin ji dai iya abin da na sani. Na ɗan yi ajiyar zuciya na ce, ah, lallai sun jima da sanin juna. Da sai bata ce, gashi ko har ya zama wani abu bai bar shi ba. Hakan shi ya nuna cewa mutum ne mai riko da amana. Amma fa na yi mamakin da kika ce min wai kun san juna da shi a Gombe. Ko kun taɓa zama a can ne? Na ɗan yi jim domin jin tambayar tata, dan duk zaman da muka yi da su ba ta san labarina na Gombe ba. Iyakacinsu da ni labarina na Abuja kawai. Ta ce kin yi shiru, ko na jefa ki a wani tunanin ne? Na sai bata watso min wannan tambayar. Na ɗan yi murmushi na ce da ita kusan hakan ne, amma ina tunanin rayuwa ta ne a Gombe, amma ki bi ni bashi zan faɗa miki me ya haɗi na da Abdul. Ta yi murmushi ta ce Allah ya kai mu ya kuma ba mu rai da lafiya. Ni ko na ji dangantakar ku da AMD, dan na yi mamakin lokacin da ya ganki duk ya biya ruɗe kamar ba shi ne ɗan kwalisar matashin nan wanda mata ke son haɗa ido da shi ba. Murmushinsa kuwa abin tsada ne ga ɗiya mace, ke dan baki ga yadda ake ta'aziyyar ‘'yan mata a kan shi ba. Ban san lokacin da wata dariya ta subuce min ba. Nusaiba ta ce, au, dariya ma kike yi ko? Na ce wallahi kuwa, dan ina mamakin matan da suke zubarwa da kansu mutunci da daraja gurin neman soyayyar ɗa namiji. A'a sista, ba a cika baki, ke dai kada Allah ya haɗa ki da wannan jarabtar. Na ce ko kuma ƙaddara ba, dan ai ƙaddara ce san abin da bai san kana yi ba, ko ya sani ma in ya ce baya son ka, dole ka rungumi haƙuri ko? Sai bata ce ato, in ma ka sawa kanka dole, ka cire, tunda ba da shi aka halicce ka ba. Haka dai muka ƙaraci hirarrakin mu, daga baya kuma muka nemi guri muka kwanta. Wai shin wai Abdallah Muhammad Aminu Dan Waire AMD. Anahinsa mutumin Kano ne, wato kakansa Aminu Dan Waire fitaccen manomi ne a garinsu na Dan Waire. Mutum ne mai tarin ilimi ta kowane ɓangare, don shi ko a lokacinsu da ba karɓi ilimin boko da muhimmanci ba, shi nasa iyayen sun karɓa, kuma an sa shi kasancewar shi kaɗai ne Allah ya ba su. A iya tsawon rayuwarsa ya ajiye matan aure guda huɗu, Allah ku ya albarkace shi da iyali da yawa. Matarsa ta farko Hajiya Fanna, mutuniyar Maiduguri ce, a can ya auro ta, ta haifar masa yara guda huɗu, Awwal, Sani, Rabiu sai kuma Rabi'a. A ɓangaren mace ta biyu kuma, wato Hajiya Halima, tamkar ‘'yar uwa take a gurinsa, yaranta shida, Bilkisu, Saude, Hindatu, Bishira, Nabila da kuma Hamisu.
Sai kuma Hajiya Asma'u, wadda ita kam yara takwas ta haifa da shi, akwai Sadi, Saminu, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu da Yahuza, ita duk yaranta maza ne. Sai kuma amaryar Ramatu, ita ma kam hajiya ce, amma sun fi kiranta da wannan suna dan Alhaji Aminu babu wacce bai kai aikin hajji ba ta sauke farali daga matan har kafatanin ‘'ya'yansa. Gwaggwa Ramatu kuwa ba ‘'yar nan ƙasar ba ce, a can Sudan ya auro ta irin shuwa Arab ɗin nan ce, don ko da aka kawo ta Najeriya bata san ko da zo ba da harshen Hausa, har kawo yanzu ko harshenta bai bar Arab ba. Ɗanta ɗaya wato Muhammad, tun daga shi Allah bai sake ba ta haihuwa ba. Gidan Alhaji Aminu gida ne na haɗin kai, babu wani maganar kishi a cikinsa. Amma fa kafin a auro Gwaggwa Ramatu, tun zuwanta gidan ya ƙi daɗi, duk matan gidan suka ɗauki kishin duniya suka aza a kan Gwaggwa Ramatu, baiwar Allah kenan. Ba sawa ba fitarwa, shi yasa ta shiga zuciyar mijin nata kamar me, gashi kuma ba ta da kowa a cikin wannan ƙasar sai shi, dama kuma ya yi riƙo da amanar da iyayenta suka damƙa masa, saboda sun so hana auren ganin ba ɗan ƙasar su ba ne, kuma ba a cikin ƙasar zai zauna da ‘'yarsu ba. Amma da rarrashi da baki irin na Alhaji Aminu, sai da ya raba su da ita, saboda irin san da yake mata, ba wai don kawai kyawunta ba, a'a, Rabi'a tana da ɗabi'u masu kyau wanda ya gani, ga haƙuri, ga tsananin tarbiyya. Haka ya samu ya kawo ta cikin yayyanta a matsayin kishiya, ko a lokacin da yake bada amanar ta a hannunsu, kowace zamewa ta babu wata amana da za su karɓa ta kishiya a cewarsu, duk irin ƙanƙantarta. Dama damarta ma Hajiya Fanna, duk da tana da tsananin kishi amma akwai sauƙin kai, barin Ramatu akwai biyayya, to sai zaman gidan ya soma yi mata daɗi wajen uwar gida wato Hajiya Fanna. Sai ya zamana duk wani aikin Hajiya Fanna, Ramatu ita take yin shi, kamar irin su sharar ɗaki, wanke mata kaya har na ‘'ya'yanta, kai duk wata hidima in dai ta Hajiya Fanna ce ko ta ‘'ya'yanta Ramatu tana yi. Ganin haka sauran matan suka kuma ɗora mata wata tsana suka dinga azabtar da ita da nasa aikin. Kasancewar Alhaji Aminu mutum ne mai zafi, gashi kafaffe akan abin da isa a kan shi. Shi yasa duk matan suke sha'insa, don haka ne ma sai sun ga ya fice daga gidan sannan suke ɗora wa amaryar tasa wahala. Ita kam irin mutanen nan ne masu son a zauna lafiya, don haka ma ba ta taɓa zama ta faɗa masa wani abin da yake damunta a wannan gida ba, amma shi kam yakan zaunar da ita ya tambaye ta ko wani abu yana damunta idan ya ga tana rama, ko kuma ta yi duhu, abinka da farar mace ‘yar dima-dima. Amma kuma gashi tana rama, wanda shi kuma ya san gidansa ba matsalar ci ko sha ko tufa, to me ya kawo mata haka? Sai dai irin rashin kwanciyar hankali, kuma tabbas ya san matsalar daga matansa take, amma tunda bai ji daga bakinta ba, ba zai ɗauki wani hukunci a kai ba. Amma duk da haka yakan zaunar da su ya yi musu nasiha akan take haƙƙin wani da zaluntarsa muguwar masifa ce a rayuwa. Amma duk a banza faɗansa baya shiga kunnuwansu. Haka dai rayuwar Gwaggwa Ramatu take ta tafiya babu wani sassauci. Sauƙinta ɗaya shine a gurin mijinta, shi ma sai in yana gida. To ko me zai faru? Sai suka shiga yi mata gori, garin ta ɗauki kusan shekaru 5 ba tare da ta haihu ba, shi ma kuma mai gidan abin na damunsa a iya tsawon waɗannan shekaru da suka kwashe da ita. A cikin hakan ne ta masa maganar za ta je ganin gida ba tare da damuwar komai ba, ya ba ta umarnin ta je. Da take da wuya a ƙasarta ta haihuwa, hakan ya tashi hankalin iyayenta yadda suka ga ‘yarsa ta koma kamar ba ita ba. Tambayar duniyan nan suka yi mata cewa ta babu komai, kawai yanayin ƙasar ne. Amma duk da haka ba su yarda ba. Daga ƙarshe dai ta tattaro ta dawo gida, ta kuma tarar da wata masifar da ta fita da, domin kwa duk wadda aka ce ranar girkin ta ce, sai ta nemi guri ta kwanta ta bar Gwaggwa Ramatu da aikin gidan. Ita ce yi musu wanke-wanke, ita ce sharar tsakar gida, kai sai ta kai ta kawo har sharar cikin ɗakunan su ma ita take yi musu. Ana cikin haka sai ga ciki a tattare da ita, hakan kuwa ya faranta ran Alhaji Aminu, kai har Hajiya Fanna ma da bata ɗora wa kanta kishi da yarinyar ba. Sauran matan kuwa tamkar su janyo ajalinta kusa haka suke ji. Ganin ta ɗauke da wannan ciki a nasu ganin, in dai ta fara ajiye iyali da Alhaji, to fa kulawar da yake nuna mata sai ta ninku ninkin baninki. Kai sai ta kai ta kawo babu wani biye-biye da ba su yi ba don kar cikin nan ya taka ƙasa, amma ciki bai san ana yi ba. Har magungunan zubar da ciki irin namu na gargajiya sun kira wata sun ba ta ta karɓa ta sha, tunda dai ita ba sanin su ta ba, amma ciki ko gezau bai yi ba, sai dai kawai ta ɗanɗana azabar wahala. Hakan kuwa ya tada wa Alhaji hankali Ya shiga bincike a cikin gidan, ƙarshe da ya gane abin da suke bata tana sha. Aiko ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansu, domin ku duk sai da ya kora kowaccensu gidansu, sannan kuma ya bi su da saki ɗaiɗai. Hakan da ya tsoratar da su sosai, suka shiga taitayinsu ko da aka nemi bikonsu cewa yi babu mai dawo masa da su gida sai matarsa ta haihu. Ai kuwa wata ƙiyayyar a nan da hasada suka sake ruruwa a cikin zukatansu. A kwana a tashi ciki ya isa haihuwa, duk wani abu na haihuwa Alhaji ya riga ya tanade shi, kuma sai ya rage yawan tafiye-tafiyen da yake yi. Cikin yardar Allah haihuwa ta zo mata da sauƙi. Hajiya Fanna ma sai da mai jego ta kinsa kanta da jariri, taimakon Alhaji kana suka taso ta.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokaci, a madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu, bisa ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.